Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wa la taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Daga cikin mu'amalar alaihi salatu wassalamu ta laddafa wa mata, wato yana tafiya da su wajen in an shirya walima. Akwai wani makocin Annabi alaihi mutumin Farisa ne, amma Allah ya masa baiwa da iya girki. In ya ɗanɗasa miya romo abin ba dama. Da ya tashi sai ya shirya wa Annabi alaihi abinci sosai da romo mai kyau. Sai zuciya Rasula ya ce da Annabi, sai na gayyace ka wajen romo da na shirya maka, ka zo gidana, makoci ne. Sai Annabi ya ce wa hazihi, sai nuna na Aisha na, sai shi balaraban ya ce la, ba Farisan sai ce la. Sai Annabi ya ce masa nema la. Da ya tafi sai ya dawo ya ce sana na shirya maka liyafa da abinci mai kyau. Sai Annabi ya ce wa hazihi, da wannan? Sai ya ce la. Sai ma Annabi sai to ni ma ba za ni ba. Sai a na uku sai ce a zo da ita man. Sai Annabi ce to na ansa. To ya riƙe ta suka je har can aka ci abincin aka yi komai. To yana daga cikin kyautatawarsa alaihi salatu wassalam da mu'amala da mata, mu'amala ta gari. Sannan idan mace mai ɗakinsa ta zo gurinsa alaihi ko da itikafi yake, to sai ya rakota, sai ya rakota, sai ya rakota alaihi salatu wassalam in ta zo gurinsa. Akwai hadisin na Safiya radiyallahu anha, Annabi alaihi yana itikafi, sai ta zo masallaci da magariba ta kawo masa ziyara. Da ta kawo masa ziyara alaihi salatu wassalamu, sai ya rakota har farfajiya. Da ya rakota har farfajiya suna tafiya, sai ga mutanen Madina guda biyu za su wuce. Sai suka gan shi suka yi sauri, sai ce ku dawo. Hazihi Safiyatu bintu Huyay, wannan Safiya ce yar Huyay mai ɗaki na. Nan kada ku je, shedan ina shiga jikin mutum kamar jini ya yawo, ya ɗarsa muku wani abu a rai, ku ɗauka wani abu ne. Sai ce mai ɗaki na ce. To yana cikin sauƙin kansa alaihi salam. Ta zo gurinsa ya gama abin da za ta yi, sai ya rako ta har bakin ƙofa, sai sallama, sannan ta shiga gida, shi kuma ya koma ta yi kafin sa alaihi salam. Sannan daga cikin abin lura da Annabi alaihi da yake wa iyalinsa shine danginsu yana kulawa da su. Duk wani abu da ya taso yakan kula da cewa wayannan dangin mai ɗakinsa ce, yana kula da surukai alaihi salatu wassalam. Saboda haka abin da Abu Zar Gifari radiyallahu anhu ya rawaito, ya ce manzo Allah sallama ya ce da su, innakum sataftahuna Misra wa hiya ardun yusamma fiha al-qirat. Za ku buɗe Misra, ƙasa ce da kinta Qirat. Fa za fatatumuha fa asinu ila ahliha. In kuka buɗe ta to ku kyautata wa mutanen ƙasar. Fa inna lahum zimmatan wa rahiman aw zimmatan wa sihiran. Su mutanen Misra akwai alfarma tsakaninmu da su, akwai kuma zumunci, ko kuma shi akwai alfarma tare da su a gurinmu da su, sannan akwai sarakuta. In ya zama wa rahiman, yana nufin zuri'ar Nana Hajara, mahaifiyar Nabi Ismail alayhi salam, domin mutum ne a Arish ce ƙasar Misra. To da haka mutanen Misra akwai alfarma da suke da ta ko kuma zumunci da Annabi alaihi ce a kula da wannan. In kuma wasu hiran ne da ya faɗa sarakuta, shine na ita na Mariya Algibdiya, ita ta haifar wa Annabi alaihi salatu wassalamu Ibrahim al-Mu'azzam. Saboda haka dangin mai ɗakinsa ko dangin kakanni, Annabi sai yana kulawa da su domin jin kai, cewa duk abin da za a yi komin tsawon lokaci a dinga kulawa da wannan, ba a tozarta surukai ko garinsu ko mutanen da suke nahiyar mutumin kirki, to ya dinga ganin kimar su kenan.
Ba zai wulaƙanta su ba, yana dinga ganin su cewa ai wa'annan surukai na ne, ko da ba su suka, ko da ba san da mata ba san dangin su ba ma. A ƙarin tsari na makarimul akhlaq, to ana ganin girman surukai da kuma nahiyar da surukan suke rayuwa ko suka rayu. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana daga cikin yanda ya tafi da iyalinsa shine yana kulawa da zuciyarsu. Shin tana musu daɗi ko kuma akwai wani abu da baya musu daɗi a zuciya? Yana kula da mu'amalarsa a wannan, wanda ya kamata a ce duk namiji yana kulawa da wannan. Don haka Annabi alaihi salam ya ce na Aisha radiyallahu anha, idan tsakanina da ke kyau, hankalinki kwance, kin yadda da abin da ake ciki, ina ganewa. In kuma kina cikin fushi da damuwa, ina ganewa. Sai ta ce, ta yaya kake ganewa? Sai ce, duk lokacin da zaki rantsuwa sai ki ce wa rabbi Muhammadin, amma duk ran da nake cewa rabbi Ibrahim, to na san akwai. Sai ta da yarda, ashe ka gane. Sai ai ba na kauracewa sai iya sunan kurin, sai iya sunan da ke kaurace. To wannan abu ne mai zurfi wajen mai gida ya zama yana kulawa da zuciyar iyali, tana cikin kwanciyar hankali, jin daɗi, ko tana cikin damuwa. A fuska da mu'amalatar maganganunta ake so ya fahimci wannan ya gane. Sannan alaihi salatu wassalam yana kula da zuciyar mai ɗaki, mai ɗakinsa, in tana cikin wani abu na damuwa sai ya warware mata. Annabi alaihi salatu wassalamu an zo tafiya da shi za a tafi aikin haji, to ya tafi da matansa gaba ɗaya alaihi salam. To wannan tafiyar da ya yi da su ita ce yawa Anjashatu magana. Ai Anjashatu jan raƙuman iki, to kuma mai daɗin murya ne, gwani ne wajen ranɗa mawaƙa, ba sai dinga ranɗa mawaƙa ba. Shi kuma raƙumin ana yi masa wannan sai nishaɗi ya kama shi, sai ya kama sauri fiye da sauran. To da ya ga yana yi yana yi, raƙuma sun fara nishaɗi, sai ce, ruwai da ya Anjasha, la tukusiril qawarira, ya hankali, kakka kakkarya, kakka farfasa tangaran. Magana wannan ya zabura matan za su dinga zamiya suna faɗuwa. To a lokacin na Safiya ummul mu'minin radiyallahu anha, raƙuminta an ce abu na kowa kyau, aka zaɓa mata lafiya. To sai game da matsala, sai kirif, sai ta durƙusa, sai ta fara kuka, hawaye shara shara. Nan da nan a guje aka ce, ya Rasulullahi, na Safiya raƙuminta ya durƙusa kuma kuka take. Sai ya ce a dawo. Duk ayarin gaba ɗaya aka sauka, hajji za a taban kwana, sai sauka mutum sun wajen 100,000, amma ya sauka da sai je same ta, me ya faru? Ta ce raƙumi ne ba lafiya. Amma bai ce da ita to ai naki abu na kowa lafiya ba za ki mun haka, kuma kin ga za mu tafi wannan. Sai ce yi haƙuri. Sai sa hannunsa mai albarka a sai da ya goge mata hawayenta tas, ya jijjiga ta yana rarrashin ta, yi haƙuri, rayuwar duniya haka take, wani abun gaza isa da gazawa ne. Gashi raƙumi ne ya fi na kowa lafiya, kuma gashi sai haka Allah ya jarraba, sai a yi haƙuri kuma za a samu ladan yin wannan. Sai dai ga ta daina hashe ce gar, kin daina ba komai, kin kwantar da hankali. Ya goge hawan, wani zuwa ba zai gani, sai to shikenan, hau a tashi raƙuma. Sai ce kowa ya tashi, sai a tafi. To wannan mu'amala ce kyakkyawa Annabi alaihi salatu wassalamu yake wa matansa. Sannan daga cikin abin lura da Annabi alaihi salatu wassalamu dangane da iyalinsa, in ya gama mai ɗakinsa ba lafiya ko ya ganta cikin baƙin ciki, to baya ƙyale ta, sai ya tambaye ta kuma sai ya taimake ta. Lokacin da zai tafi aikin hajji alaihi salatu wassalamu din wannan dai an samu na Aisha radiyallahu sai ganta tana kuka, sai ya ce al'ada ce ta zo? Sai ta ce i. Sai ce to ya haƙuri, haka Allah jarrabi 'ya'yan na Hauwa mata, wannan ɗabi'ar su ce haka, yi kunzugo ki gyara duk abin da ake na aikin hajji ki yi, dawafi ne kawai ba za ki ba. To haka suka yi, sai ta gama aikin hajjin a haka. Sai bayan an gama ta samu tsarki ce, sai Annabi ta ce Annabi sai haɗa ni da Abdurrahman bin Auf radiyallahu ya tafi ya kai ni Ji'ir, ya kai ni Tan'im. To anan ne na sake niyyar umra kuma na zo ne. Kaga yanzu shine ake ce da shi Masjidu Aisha radiyallahu anha. To wanda ya je umra inda yana cikin garin Makka zai yi, to sai ya tafi Tan'imu, ba shi da nisa da garin Makka, sai ya harama sai ya dawo. In kuma umra ko bara ce, sai da tafi Ji'ir Rana, inda Annabi sai ya ɗauro umra shi kuma lokacin da yawo daga Hunaini alayhi salatu wassalam. To haka yake musu, ya kwantar mata da hankali, ya gaya mata ga yanda za ta yi.
Sannan da aka gama kuma sannan ya sa aka kai ta, ta je ta ɗauro umra, ta zo kuma ta yi umra bayan hajjinta. Sannan idan rashin lafiya ta yi mace daga cikin matansa alaihi salatu wassalam, yana zuwa ya sa hannunsa yana shafa ta, yana kwantar mata da hankali, sannan kuma sai ya mata addu'a, ya ce Allahumma rabban nas azhibil ba'sa ishfihi anta ishfihi ishfihi wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru suquman. Haka zai dinga karanta mata, Allahumma rabban nas azhibil ba'sa ishfihi anta wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru suquman. Yana cikin al'adarsa ko kuma sunnarsa alaihi salatu wassalam taimakonsa da kwantar masa da hankali da kuma mai masa addu'a.
Prof, wajen taimakawa iyalansa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya rahamarsa take?
Daga cikin ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam yana taimakawa iyali a wajen tafi da harkokin gida, wanke-wanke, share-share da shauransu. Shi sana na Aisha alaihi radiyallahu anha ta ce in Annabi alaihi salam ya shiga gida to fi mihinati ahlihi, yana cikin yi wa iyalansa hidima, yi musu wannan, yi musu wannan, yi musu wannan, baya girman kai alaihi salatu wassalam. Da abin da za su yi na aiki wanda zai ga sai ce bari in taimake ki a wannan, ke kuma yi wannan, bari in taimake ki a wannan, ke kuma yi wannan. To haka alaihi salatu wassalam yake, wanda kuma shi ya fi kowa a halittar Allah gaba ɗaya, kuma ya san haka. Ya fi kowane basarake, ya fi kowane mutum, ya fi kowane mala'ika, kuma ya san ƙima kansa, ya san daraja, amma tawaru'u da cewa su mata taimaka musu ake yi, kuma tafi da gida cuɗe ni in cuɗe ka ne, kuma yana ganin ƙimar abin da suke yi ba a rainawa, kuma sai taimake su alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu bayan aiki na gida, in wata tafiya ta kama ya tambaye kan tambaye yakan taimaki matar a wajen hawa abin hawa. Lokacin da ya aure na Safiya radiyallahu anha, aka tashi tahowa Madina, to da gajeriya ce ita. Alayhi salatu wassalamu da ya tashi a wannan ya ɗauko mayafi aka sa mata ta lulluɓe jikinta. Shi ya zo alayhi salatu wassalamu jikin nata raƙumin ya durƙusa, ya ɗaga kafarsa kai sa ta cinyarsa ta tsaya. Nana Safiya ta zo ta taka cinyarsa mai alfarma, ta ƙara tsawo, sannan ta hau raƙumin ta daidaita, sannan ya tashi raƙumin kuma ya ɗebi kayanta ya lafta ya sa a kafaɗa aka tafi. Shi sa malamai suka ce wannan shine gayatul tawadu'i wa gayatul rahmati wa gayatul ihsan da Annabi alaihi ya mata, da darajarsa da komai a cikin runduna, ya durƙusa matarsa ta taka kafarsa, ta taka cinyarsa alaihi alfarma, ta hau raƙumi, sannan ya tashi raƙumi kuma kayanta ya ɗauka ya ɗora a kafaɗarsa a taho tafiya da ita alaihi salatu wasallam. Kyautatawa ce da kuma amfani da Ubangiji ya ce da shi ashiruhunna bil ma'rufi, kai mu'amala da su da ma'arufi, to ma'arufin yake ta nuna musu alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake kulawa shine nazafa, tsarkin jikinsa alaihi da tsarkin baki. Baya yarda da wari ko mun kankantarsa, ko a jiki ko a sutura ko a baki, saboda matansa kada su samu wata damuwa tare da shi a wannan. A waye gari mai gida ba ruwansa da bakinsa, ba ruwansa da turare, ba ruwansa da wane ne, iyali suna zaune da shi bisa rashin jin daɗi. To yayi haka alaihi salatu wassalamu, musamman lokacin da ya bayyana alaihi salamu, Larabawa mafiya baduwan, Larabawan ƙauye ba san yadda za su yi ba. Da ya zo alaihi salamu, abin da ya fara yi, ya ceci mutane, ya ceci mata, ya ceci maza. Dan da mu'amala ta auratayya tsakanin mai namiji kawai larura ce. Namijin ya ci mushensa, ya sha giyarsa, ya ci kwaɗansa, haƙori ya masa gatso-gatso, ba shi da wankin baki, ita ma haka. Baya wankan janaba, baya tsarkin yi bawuli, baya tsarkin yi bayan gari, ita ma haka. Haka ake ta mu'amala. To ya zo sai ya ce ba sallah ga wanda bai yi alola ba. To ne koya musu tsarki a ban ɗaki alayhi salam, sannan ya koya musu wankan janaba alayhi salam, ya koya musu kuma yanda ake yin alola alayhi salam, ya koya musu yanda ake yanke farce, ya koya musu yanda ake aske gashi a wayansu gurare, yanda ƙazanta ba za ta tabbata ba. To Annabi alayhi salamu haka yake ba iyalinsa, komai nasa tsaf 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 tsaf. Saboda haka suka ce idan ya shiga gida da me yake farawa? Wada bisiwak. Saboda magana da mutane da yawa takan sa bakin mutum ya dan canja. To.
To da ya shiga gida alaihi da asuwaki zai fara ya goge, saboda kar mace zo kusa da shi ta ji alamar bashi a bakinsa saboda yawan magana da yi alaihi salatu wassalam.
Kamar me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su saboda matayensa?
Kamar tafannuwa, Annabi sai baya ci saboda baki in an kusanci mace ta ji za ta ji wari, haka albasa ita ma za a ji wari. To naka duk sai ya rabu da wayannan saboda maslahar matan kar su zama da haƙuri. Saboda haka a nan abin lura da shi shine mutane sukan zo, namiji ya dinga sa tafannuwa yana ci har ta huda shi. Kagan ya zo guri jama'a suna cin wannan warin bera nake, maganin bera nake ji, amma shi ne. To ina ga matarsa? Ko ya dinga shan taba wadda za ta ma ta ma rine ta ma huda shi duk inda yake gaje shi karni da wani irin wari marar ma'ana yake yi. To mai aure yana kula da maslahar matansa saboda wannan, ita ma mace sai ta kula da wannan, da tsarkake jiki da kau da gasussuka da suke jikin mutum a rufe, wanda in aka bar su za a samu matsala. Sannan yanke farce yana ci Adam Annabi alaihi ya koyar, saboda shi ma nazafa ce. A nan kuma su mata da suke ganin kamar tsafta ce su yanke su bar farce zaƙo-zaƙo, shi ma ba ci gaba a ciki. Ko da sun ga ƙasashen Turai da waɗanda ba musulmi ba suna yi, ai ba abu ne mai kyau ba. Ko a dabbobi wadda ake siffanta mace da ita wajen kyau ita ce barewa. To a taɓa ganin barewa da farce ba, amma wadda ake ganin da farce sai damusa. To bai kamata mace da ake son ta zama mai laushi da kyakkyawan mu'amala ba kuma ta dinga siffantuwa da damusa ba. Kamata ta siffanta da barewa da ake damar siffanta mata wajen kyau da laɗafawa da ita. Annan Annabi alaihi salatu wassalamu yana yin ado ya kwalliya saboda matansa. Dukan yawan sawa su wanke masa gashinsa alaihi salam, a taje masa shi, sannan a kawo mai ya shafa masa. In zai saka hula ma haka a caje masa kai a gyara, ya kawo hula ya saka alaihi salatu wassalam. Sannan wato saboda maslahar su yana cewa yanda ake so namiji suke son su, wato yake sai ga matarsa kwasai kwasai tsab tsab tsab, ita ma haka ake son namijin yayi dan ita ma ta gan shi tsab tsab tsab. To dan haka Annabi alaihi salam yake musu wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana barin su su kallon wasa wanda yake na halak, da wanda ya zo na halak yana barin su. In suka ce suna so sai ya ce su. In waƙoƙi ne wanda yake babu mujun a cikin su, babu batsa ba abu irin wanda Larabawa suke, yana barin su a wajen biki da kuma wajen sallah. In an zo kamar ranar sallah babba ko karama da makamantansu, ko ana biki ko suna, mata sukan yi wannan, Annabi sai na iya barin su alaihi salatu wassalam. To saboda haka wannan shi ma hanya ce wacce take ba a takure mace a hana ta da abin da yake na halak a ce ba za ta yi ba. Annabi sai ya bar su saboda samaha irin ta musulunci.
Dakta, dangane da wannan bayanin da kai, wasu suna ganin mutum mai addini bai kamata a gan shi a irin wasu abubuwa irin wannan bayanan da kai ba. Har ma wasu suna ganin mutum mai addini ko iyalan malami bai kamata a gansu suna kallon wasu tashoshi a kafafen sadarwa ba, kamar su talabijin.
To ya tsauri ne wannan. Talabijin ɗin akwai channel ɗin da ba ta da kyau wani sai ya hana. Shi kai ya gani, kai ba su gani. Amma duk abin da yake mai amfani mai kyau wanda zai sa a samu kwanciyar hankali da nutsuwa, a sarara mutum ya fita daga cikin gundura ta wani abubuwa na rayuwa, wannan ana yi tun da Annabi sai ya bari, har ma an yi ya bata ta gani wasan kuma ta ce ya ishe ta, ya ce a tashi daga wannan wasan. Yana cikin yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam wato yana yin tsere da matansa alaihi salam. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana ana tafiya, ta ce lokacin ban yi jiki ba, ba nama a jikina, sai ya ce da ni to mi tsere mana. Sai ce da runduna ta ƙaddamu, ku yi gaba. Sai runduna ta tashi aka gaba ce, sai muka yi tsere aka sa gurin sha, sai ta riga Annabi alaihi zuwa, sai ya ƙyale ta tana ta manna. To dama akwai yar damuwa tare da ita, da yawan nan sai cire damuwar da salam. To wata rana ya ce sai da ya bari na yi jiki, ana tafiya nan ba sai ce da runduna ta ƙaddamu, ku yi gaba. Sai da suka yi gaba sai ce da ta mai tsere, da aka yi sai ya riga ta, za ta ɓata rai, sai ya ce a'a, ai hazihi bi tilka, an yi zama ɗaya da ɗaya, mun yi daidai, na rama wancan da kika mun, saboda haka ba adalci kuma kice kin damu, ni a wancan ban damu ba. Sai ta ce eh to haka ne. To yanayi wa iyalinsa wannan alaihi salatu wassalam. Sannan Wato kakaci annabi sai na barin matansa su yi, kuma yana dariya ya ta murmushin ana wannan. Akwai lokacin da na Saudatu radiyallahu anha, annabi sai na ɗakin na Aisha radiyallahu anha, sai na Sauda ta ce bari in je ka ɗakin nan in taya su hira. Da ta shiga, Nana Aisha radiyallahu sai ta shirya mata wani abinci wanda ake yin sa da gari, a haɗa shi da mai da sauran, sai ta dafa. Tana zuwa sai ta ce da ita sai kin ci. Sai ta ce ba zan ci ba. Sai ta ce wallahi in baki ci ba sai na ɗebi wannan abin da na yi miki, na shashafa miki a fuska ne miki kwalliya da shi. Sai ta ƙi ce. Sai na Aisha da ta ɗauki wannan abincin duk sai ta lallafta mata a fuska. Annabi sai ya fashe da dariya, sai ce to ke ma sai kin tsaya ta miki. Ita ma ta yi mata, ya ce to duk kun ga yadda kuka zama. Sai ya yi dariya, yana ƙyale saboda girci su yi wannan a gaban sa alaihi salatu wassalam. Sannan yana sauraron tsara'if, shine a zo da wani abu da za a yi maka na wasanni haka, da ita wani labari wani mai ban sha'awa haka akan yi wannan. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da shi, ya Rasulullahi, ara'aita law nazarta wadiyan wa fihi shajaratin qad ukila minha wa wajadta shajaratan lam yukal minha fi ayyiha kunta tarta'u ba'iraka. Yace ya Rasulullahi, kai ne ka sauka a wani kwari da raƙuminka, a cikin kwarin akwai bishiyar da duk wayansu an cici an cici an rage, duk an cinye ganyayyakin an bar wani ɗaya bishiyar, ita kuma ba abin da ake, tana da lub lub lub. To a wace za ka sa raƙuminka yi kiwo? Sai annabi ya ce fil ladzi lam yurta minha, wadda ba a yi kiwon ba. Ita ce wai da ita kanta take ai, ita ce ya aura budurwa, duk sauran zawarawa ya aura. To yana sauraron ta a wannan alayhi salatu wassalam, yana wannan. Sannan alayhi salatu wassalamu yan in suka zo suna wani abu matan, yana shiga ya warware. Nana Safiya ya zo ce tana kuka, me ya same ki? Sai ya ce ai Hafsa ce ta ce da ni bintul Yahudi, ni yar ba Yahudi ce. Sai ce fita ki ce ke yar annabi ce, baffanki annabi, kuma yanzu mijinki annabi. Ma'ana annabi Haruna alaihi salam shine babanta, annabi Musa alaihi shine baffanta, nan manzo alaihi salam shine mijinta. Yace fi mal fakharu, a me za miki alfahari kina da wannan? Sai ta yi dariya, shikenan sai ya kashe wannan wutar shi ma alayhi salatu wassalam. To yana wa iyalinsa irin wa'annan, amma da yake masu hankali ne, ba wata za ta ce ya goyi da bayan wata ya wata wani abu, nutsuwa ake buƙata.
Prof, ga lokaci yana hararar mu, da mai Prof zai rufe filin?
Roƙon Allah ya tarfa mana rahama ta annabi alaihi salatu wassalamu, ya taimake mu wajen ɗabi'antuwa da halayensa alaihi salatu wassalamu a duk inda muka samu kanmu, a kowane irin hali muke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.